Wasu na cewa har yanzu akwai buƙatar ƙarin ayyukan raya ƙasa a wasu yankuna. Wane mataki ofishin sanata ke ɗauka domin magance waɗannan ƙorafi?
Wannan yana cikin tsari da kuma ayyukan da Sanata Muhammadu Adamu Aliero ya kawo a mazaɓar Kebbi ta Tsakiya. A fannin noma, Sanata Aliero ya kawo abubuwa sosai na cigaba. Misali, an raba taki, an raba taraktoci, an raba power tillers, an raba maganin heshi ga manoma a mazaɓar Kebbi ta Tsakiya.
In za ka iya gaya mana kamar waɗanne irin anguwanni ne aka yi waɗannan tituna?
Eh to, nan cikin birnin Kebbi an yi shiyar bayan Kara, bayan Uwando, Kardi, Zauro, ga wasu.
Menene al'ummar Kebbi ta Tsakiya za su sa ran gani daga Sanata Muhammadu Adamu Aliero cikin waɗannan watannin masu zuwa?
Kiki kaka ana wata ga wata, yau ake yin ta, ramamme ya tsokani maye, na ce eh kun ce a'a, to sai ya kenan? IMS ce raba gadama, eh, IMS Online TV nake nufi, zaƙaƙƙiyar zakakalar zazzakar tashar da aka zakulo, aka kuma gina bisa kyakkyawan tafarki da tubali daidai da manufofin al'umma.
Jama'a masu kallon mu da sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da warhaka. Sannunmu da arzikin sake kasancewa tare da ku a daidai wannan lokacin da za mu gabatar muku da shirin Siyasa Rigar 'Yanci. Shirin Siyasa Rigar 'Yanci shiri ne wanda yake ba mu damar gayyato muku 'yan siyasa domin su zo mu tattauna akan al'amuran da suka shafi siyasar ƙasar mu ta Najeriya da ma jihar mu ta Kebbi. A yau a cikin wannan shirin namu mun yi nasarar gayyato muku wani matashi ɗan gwagwarmaya, wato Abdulrafi'u Yusuf Aliero, wanda insha Allahu da shi za mu tattauna a cikin wannan shirin. Sunana Ramlat Ahmad da zan jagoranci gabatar muku da wannan shirin. Malam, muna maka barka da shigowa wannan zaure namu na Siyasa Rigar 'Yanci.
Na gode.
Da farko, ainihin irin rawar da kuke takawa a ofishin Sanata Muhammad Adamu Aliero.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sunana Abdulrafi Yusuf Aliero, ɗaya daga cikin mataimaka na musamman a kafafen sadarwa na zamani a ofishin Sanata Muhammadu Adamu Aliero, sanata mai wakiltar mazaɓar Kebbi ta Tsakiya.
To madalla. Malam Abdulrafi'u, Sanata Adamu Aliero ya shafe shekaru yana wakiltar Kebbi ta Tsakiya. Ta yaya za ka bayyana mana manyan nasarorin da ya samu a wannan wa'adin?
Alhamdulillahi, an samu nasarori da dama a zaman Sanata Muhammadu Adamu Aliero na zama tsohon sanata wanda ya fi kowane sanata daɗewa a jihar Kebbi. Daga cikin nasarorin da aka samu a fannin ilimi, an samu nasarori masu girma a fannin kiwon lafiya da harkar gona da ma fannin taimakon matasa da ba su ayyukan yi da ba su jari da sana'o'i. A fannin ilimi, Sanata Muhammadu Adamu Aliero a duka local government ɗin da ke wakilta, local government takwas na mazaɓar Kebbi ta Tsakiya, babu local government ɗaya wadda bai yi musu ayyuka na ajuzuwa domin inganta ilimin ɗalibai maza da mata ba. Daga ciki akwai makarantun da ya kawo yanzu sabbi na zamani na islamiyya da boko saboda rage yawon barace-barace da aka tura yara da sunan almajiranci. Wannan yana cikin tsari da kuma ayyukan da Sanata Muhammadu Adamu Aliero ya kawo a mazaɓar Kebbi ta Tsakiya. A fannin noma, Sanata Aliero ya kawo abubuwa sosai na cigaba. Misali, an raba taki, an raba taraktoci, an raba power tillers, an raba maganin heshi ga manoma a mazaɓar Kebbi ta Tsakiya. A harkar kiwon lafiya, Sanata Muhammadu Adamu Aliero ya kawo maganunnuka, ya gina asibitoci, ya kawo likitoci, an taho an yi ma mutane da mata da maza da tsoffi da yara, an yi musu aiki na duba lafiyarsu. A harkar infrastructure, road infrastructure, Sanata Muhammadu Adamu Aliero ya gina tituna da kwalbatayye a mazaɓar Kebbi Central waɗanda ba su ma lissahuwa. Misali, nan birnin Kebbi Local Government, Sanata Aliero ya gina tituna masu yawan gasken da zama ne sanata, in ba cewa aka yi waɗannan ayyukan Sanata Aliero ya yi su ba, za ka aza ko gwamnatin jiha ta yi su.
In za ka iya gaya mana kamar waɗanne irin anguwanni ne aka yi waɗannan tituna?
Eh to, nan cikin birnin Kebbi an yi shiyar bayan Kara, bayan Uwando, Kardi, Zauro, ga wasu, Gulumbe. Waɗannan da kuma Harasawa. Nan kika bi titi, kin san Harasawa ko?
Bypass, Eastern Bypass. Ya yi linking daga nan bypass har zuwa cikin garin Harasawa, har ya hita wancan titi mai zuwa Kardi. Duka Sanata Aliero ya yi shi don sauƙaƙa ma mutanen Birnin Kebbi Local Government. A Gwandu Local Government, Sanata Aliero ya yi haka. A Jega Local Government, Sanata Aliero ya yi haka. A Maiyama Local Government, Sanata Aliero ya yi haka. A Aliero Local Government, Sanata Aliero ya gina titunan da ba su ma lissahuwa.
Madalla, a fannin ilimi, lafiya da noma, waɗanne irin ayyuka ne suka fi tasiri ga al'ummar mazaɓar Kebbi ta Tsakiya?
Duka waɗannan abubuwan da kin lissaho, duka Sanata Aliero ya ba su muhimmanci sosai, har dai musamman fannin ilimi da kiwon lafiya. Sanata Aliero ya iya ƙoƙari ne na ganin cewa Kebbi Central an samu raguwa ta out of school children. Kuma wannan tsarin da ya taho da shi tsari na mai kyawu, saboda an kawo abin da ɗalibi ke nema shine makaranta da littattafai da abin zama. Kuma duka Sanata Aliero ya provide waɗannan abubuwan ga ɗaliban local government takwas na Kebbi Central. Ke ba ma Kebbi Central ba, har ma wajen Kebbi Central akwai wasu wurare da Sanata Aliero ke ganin ya kamata a kai musu abubuwa na ci gaba na more rayuwarsu.
Za ka iya ɗan faɗa mana kaɗan daga cikin makarantun da ya yi wannan aikin?
Eh to, a nan Birnin Kebbi akwai makaranta mai suna Gwani Yusuf Suru Littahafizul Qur'an. Sanata Aliero ya gina musu ita from the grassroots, two story building a Badariya. Kuma wannan makarantar an yi ta ne don a ingantar da harkar ilimi. Abinda ake makarantar, ana koyarwa guda biyu, harkar boko da kuma ilimin addini da kuma ilimi na matan aure idan dare ya yi. A School of Nursing, Sanata Aliero ya ƙoƙari ne ya gina musu block of classrooms, two story building. Sanata Aliero ba ma shi kaɗai ba, ya ƙirƙiro da makaranta ta kiwon lahiya mai suna Jibwis College of Education Sciences, tana nan Gwadon Gwaji, opposite Secretariat. Wannan makarantar an fara ta from the grassroots kuma an gama ta, kuma insha Allahu as soon as possible za a fara karatu cikin makarantar with full equipment ake buƙata na koyarwa da kiwon lafiya. A'a, yanzu na Sanata Aliero ƙirƙirar musu da wannan makarantar saboda a faɗaɗa harkar ilimi kuma a rage ma gwamnatin jiha wasu nauyuka a sama kanta.
Zuwa wani lokaci kake tunanin za a buɗe wannan makarantar?
Wannan makarantar za a buɗe ta insha Allahu zuwa kafin ƙarshen wannan shekarar.
Madalla. Wasu na cewa har yanzu akwai buƙatar ƙarin ayyukan raya ƙasa a wasu yankuna. Wane mataki ofishin sanata ke ɗauka domin magance waɗannan ƙorafi?
Eh to, duk inda muka ji irin waɗannan ƙorafuffukan, in dai har ƙorafin na gaskiya na, ba na suka ko adawa ba ce, muna ƙoƙari mu yi noting, mu rubuta, mu ba suwa saboda a samu mutane su samu abubuwan da suka buƙata na more rayuwa. Duk inda muka ga an kawo complaint wanda ya danganci na al'umma, inda al'umma ke buƙatar ayyuka na ci gaba, muna rubutawa kuma muna basuwa, kuma insha Allah ana yi.
Matasa na fama da rashin aikin yi. Wani shiri Sanata Aliero yake da shi na ƙarfafa matasa da mata a fuskar sana'o'i da dogaro da kai?
To, Sanata Aliero ya shiryar da koya ma matasa maza da mata sana'o'i waɗanda za su dogara da kansu, kamar kiwon kifi, kiwon kaji, fentin, POP da sauransu. Kuma ba nan kaɗai ya tsaya ba, before ma wannan tsarin, Sanata Aliero ya tallafa ma maza da mata ga abubuwan da za su dogaro da kansu. Ya raba tricycles da mashuna ga matasa maza da mata, da teloli da fridges ga mata da maza na Kebbi Central don su samu su dogara da kansu. Kuma ba nan ɗaya ya tsaya ba, kuma yana nan yana kan yi insha Allah.
Kamar yadda ka faɗa, ya yi rabon firijoji da mashina ko? A wane lokaci ne, ko kuma in ce wace shekara, shekarar nan ce ko shekarar da
A wannan tenure ce, a shekarar da muka baro baya.
Eh, ya yi wannan aiki.
Ya yi wannan ayyukan. Kuma ko yanzu ana kan shirin sake ba da wannan tallafin don matasa a rage musu zaman banza, a ba su abubuwan yi. Don saboda in matasa suka samu aikin yi, wannan matsalar da ake fama da ta insecurity za ta rage. Babu matsala irin matasa ga su nan sun yi karatu, wasu sun gama, ba su da ayyukan yi. To wannan shi yasa Sanata Aliero ya ɓullo da hanyar da zai taimaki matasa.
Ya ƙarfafa su, ya ba su jari da ayyukan yi wanda za su taimaki kansu, taimaki 'yan uwansu.
Madalla. Dangane da siyasar Kebbi, yaya dangantakar sanatan da gwamnatin jihar da kuma gwamnatin tarayya?
Dangantakar Sanata Aliero da gwamnatin jiha da gwamnatin tarayya, sai dai mu ce mu alhamdulillah. Saboda dangantakar Sanata Aliero da shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu tsohuwar dangantaka ta. Dangantakar Sanata Aliero da gwamna Nasir Idris Kauran Gwandu tsohuwar dangantaka ta, kuma har yanzu suna tare kuma suna mutunta junansu bisa ga mutunci da karramawa.
A matsayinka na mai kula da yaɗa bayanai, ta yaya kuke tabbatar da cewa jama'a suna samun sahihan bayanai game da ayyukan sanata?
Eh to, ai ayyukan sanata ba ɓoye suke ba, balle a hito a gaya mutane abin da ba shi ba ne. Muna ƙoƙari sosai wurin tsaftace bayanai da labaru waɗanda ya kamata a faɗa wa mutane. Ba ɗaya kasafai ka ji labari ba sai ɗaya ka hito ka ba mutane ba. Muna ƙoƙari da sahihancin labari, sai mu hito mu wallafa wa mutane su ga abin da ka faruwa. Wani labarin ma kafin ma ko mu mu wallafa shi, mutane sun riga sun san abin da ke faruwa. So babu wani labari da za a ce an ɓoye ko kuma wani abu an hito da wata ƙarya ayin mutane. Mu ba mu haka nan. Duk abin da muka yi openly yake, buɗe yake, kowa na gani.
Idan za ka ambaci aiki guda da sanata ya fi alfahari da shi a Kebbi ta Tsakiya, wanne irin aiki ne?
Duka ayyukan da sanata ya yi, babu wanda bai alfahari da shi. Saboda ya yi ayyuka da yawa waɗanda yake ganin al'umma za su mora kuma za su ji daɗin su. So duk aikin da aka yi Kebbi Tsakiya, Sanata Aliero na alfahari da shi kuma yana maraba da shi koyaushe.
Kai yanzu a matsayinka na mai yaɗa labarai ne, fannin media ko? Kai a matsayinka yanzu, kai wani irin aiki ne kake ganin a matsayinka na mai yaɗa labarai za ka iya alfahari da shi, za ka iya faɗin shi ko ina ka je za ka iya faɗin wannan aiki nashi?
Ayyukan da sanata ya yi, ko ni mai faɗin su sun yi min yawa ma. Ki gane? Sai dai in kwatanta wasu, in faɗi in ce ayyuka na wuri kaza suna burge ni, misali kamar nan birnin Kebbi. Babu ayyukan da nika jin daɗin su cikin raina irin a makarantar College of Nursing Egga da aka yi. Wadda College of Nursing from the grassroots Sanata Aliero shi ya yi ta, shi ya fara ta kuma shi ya ida ta. Kuma duk abin da ake buƙata makarantar shi ya yi shi.
Wani saƙo kake da shi ga waɗanda ke ganin shugabanni ba sa cika alƙawuran da suka ɗauka?
Eh to, saƙon da nake da shi, mutane sai sun yi haƙuri da shugabanni. Saboda wasu daga ciki abubuwa za su yi musu yawa, commitment na harkokin ofis da sauransu. Amma idan aka yi haƙuri, insha Allahu duk abin da ake nema za a same shi. Su kuma shugabanni, ina kira gare su da su yi ƙoƙari su cika alƙawurran da suka ɗauko ma mutane. Ba sai lokacin siyasa ya yi ba. Su yi ƙoƙari in sun yi alƙawali, su yi ƙoƙari su fito su cika. Kin ga kamar mu sanatan mu ya iya ƙoƙarin alƙawurran da ya ɗauka na campaign 23, ya cika kusan 80% na alƙawurran da ya ɗauka. Cikin wannan shekarar da muke ciki, insha Allahu 2026, kafin ta ƙare, duka alƙawarin da muka ɗauka insha Allahu mun cika shi. Saboda mun yi ayyukan da duk inda muka je suka roƙe mu ko suka gaya mana cewa akwai matsala, muna ƙoƙarin mu fulfilling wannan matsalar tun lokacin, tun kafin ta girma.
Menene al'ummar Kebbi ta Tsakiya za su sa ran gani daga Sanata Muhammadu Adamu Aliero cikin waɗannan watannin masu zuwa?
Al'ummar Kebbi ta Tsakiya, abin da za su sa ran gani da Sanata Aliero, babu abin da za su gani bayan alheri. Akwai alherai na nan tafe insha Allahu masu ɗimbin yawa. Sai mutanen Kebbi Central, sai wani ɗan zone ya yi marmarin da ma za a ce Kebbi Central yake. Insha Allahu.
To madalla, daga ƙarshe, wani irin saƙo kake da shi ga ɗaukacin al'ummar jihar Kebbi gabaki ɗaya?
Eh to, saƙon da ke ɗauke da shi ga al'ummar jihar Kebbi shine su ba jam'iyyar APC haɗin kai kuma su goya mata baya ga zaɓen da ke zuwa na shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu da Comrade Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu da Sanata Muhammadu Adamu Aliero da kuma 'yan takarkarinmu na jam'iyyar APC. Kuma muna kira gare su da kowa ya hita shi yanka katin zaɓe ne, saboda lokaci na ƙaratowa da an taho zaɓe, ko kana son mutum, in baka da katin zaɓe baka da yadda za ka yi.
To madalla, laifin daɗi ƙarewa. Duka-duka a nan muka kawo ƙarshen wannan shirin namu na Siyasa Rigar 'Yanci.
A madadin hukumar gudanarwa ta IMS Online TV da take ɗaukar nauyin kawo muku. Sai a madadin bakon da muka kasance da shi yau, Abdulrafi'u Yusuf Aleru, sai ni Ramlat Ahmad da na jagoranci gabatar muku da wannan program nake cewa mu kasance lafiya.
Lallai ba shakka, shin ina wanda ya tafi to ya dawo, wanda ya shirya ya fasa, wanda ya tsaya to ya zauna, wanda ya zauna kuwa to ya saurara. Kafar yaɗa labarai ta IMS shakundun ce, komai da ruwanka, ɗaya a cikin dubu. Don haka kai mai zaman jiran jira kare jiran tsaki, ƙara zama kuma ka ƙara shirye shirin shan mamakin ganin yadda kiyashi zai jawo gawar giwa nan ba da jimawa ba. IMS Online TV, wato Information Management Service Birnin Kebbi, ƙorama ce mashayar kowa, masu gaskiya kamar littafi.